Muna da haƙƙi mu zo mu tambayi junanmu yaya mun gamsu, ba wai Abdulkarim kaɗai ba, ko kuma wai gwamnoni ko kuma 'yan majalisa, a'a, sauran al'umma, meye abin da suke ciki yanzu? Duk waɗanda aka yi waɗancan abubuwa tsawon shekaru, tun daga karɓo bashin IMF da World Bank loan, da rusa masana'antu, da rusa ilimi, da rusa ayyuka, da rusa sana'a, aka zo su gwamnonin da kake magana a kai, su ne fa wanda suka assasawa kansu cewa in ka shekara 4 ballantana 8, in ka sauka za a yi maka gidaje a duk inda kake so tsakanin jiharka da tarayya. Za a ci gaba da baka albashinka na gwamna har ka mutu. Saboda haka su waɗannan, idan dai ba su ma suna da nasu kullum da suke yi su fanshe a gwamnatin, wani talakan da baya aikin shine ike cikin shan wuya ba. To kaga me isa ba sa yin magana a kai? Kaga in sun shiru, to a sukutu ridin duk wani ishiru ya yarda. Silence is consent. Saboda haka ruwansu ne yanzu su ce a'a, gwamnonin su ne kamar suka halice sai abin suka dawo suka yi, su kuma sun zama bayin bayin bayi, duk abin da aka yi musu sun yadda a tafi haka. To ya za ka da su?
Akwai batu na yadda gwamnonin jam'iyyar APC da 'yan majalisun tarayya, wato sanatoci da na majalisar wakilai, suka amince, ko in ce suka kaɗa ƙuri'ar amincewa na shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi musu takara a shekarar 2027, ma'ana sun yadda da kamun ludayinsa kenan. Ya ka kalli wannan mataki nasu, la'akari da talakan Najeriya yana matuƙar ɗanɗana kuɗarsa?
To ai ba magana ce ta kalle-kalle ba. Tambayar anan ita ce, su 'yan majalisar da gwamnonin su suka zaɓi kansu ko in sai suka zaɓe su? To ai sai a ce kuma to ta biyu tambayar, shi talakan da ya zaɓe su shi yace da shi su faɗi, yace da su su faɗi haka a madadin su? Idan ba a samu haƙƙin kan talakan da yake zaɓen ba, idan ba 'yan majalisar da gwamnonin su suka zaɓi kansu ba, to akwai sauran aiki kan ma mutum dan ina shugabancin ƙasa, dan wani gwamna ko wani ɗan majalisa ya zo ya masa roman baka, ya dogara da wannan. Allah shi kaɗai ne shine abu dogaro. Ka dubi tsakaninka da Allah mahaliccinka, wanda za ka koma a gare shi tambaye ka, min aina laka haza, a ina ka samu duk wani abin da kake da shi yanzu? I tambaye ka yaya amana bayansa da ibaka, da waɗanda suke talakawa da wanda ba talakawa ba, da wanda ike wato koma wanda iri da ɗan siyasa da wanda ba ɗan siyasa ba, da 'yan kasuwa irin masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma da sauran masu sana'o'in hannu da fatake da duk irin wanda ake cin zarafinsu a garuruwa daban-daban, a ƙauyuka da dazuzzuka, da waɗanda ake wa fyaɗe maza da mata, da waɗanda ake wa wato garkuwa a ce sai sun biya kuɗi maƙudai wanda sai ka rasa ma a ina ake samun irin wannan kuɗi a ce an biya, da duk irin abin da yake faruwa na rashin tsaro, na rashin wato tattalin arziki na ƙwarai, na rashin wato harkokin zaman lafiya gaba ɗaya, na shaye-shayen miyagun abubuwa, na kisan kai, na fajirci iri daban-daban, na saɓon Allah. Bacin Annabi Rasulullah ya ga mana matuƙar al'umma samu kenan musulmi muna yaɗa fajirci, muna yaɗa zina a bayan ƙasa. Zinan da ita ce neman mata, neman maza, luwaɗi, maɗigo, gashi ana magana auren jinsi. To idan irin wannan ta bayyana, Allah zai jarabe mu da annoban mutuwa. Wasu irin annoban mutuwa ce baya a Najeriya yanzu? A zo a yi zina da matarka a gabanka, a yi zina da ‘yarka a gabanka, a yi luwaɗi da ɗanka a gabanka, kuma a kashe ka ko a kashe sauran ma. Ɗan jinjiri ma bai tsira ba. Na kabari ma za a je a toro shi a yi kusa sassa ko wani ɓangare ko wani abu, a zo a yi surkulle, a yi abu da dande duniya tamkar za a dawwama a kai. Saboda haka magana ce na cewa mutane in suka sani su za su ba wa kansu amsa cewa su da suka yi zaɓen nan ko kuma masu sauran haƙƙi da ko suna zaɓe ko ba zaɓe, ƙasa su ce. Wa ana hillin bi hazal balad wa anta hillin bi hazal balad wa kullu nahana bi hazal, dukkanin ƴan ƙasan nan duk Abin da ka sani, ko mun yi zaɓe ko mun yi zaɓe ba, ko muna son mai mulki ko muna son mai mulki, haƙƙin da yake ɗauke da shi namu ne, daidai da shi, daidai da kowa. Saboda haka muna da haƙƙi mu zo mu tambayi junanmu yaya mun gamsu, ba wai Abdulkarim kaɗai ba, ko kuma wai gwamnoni, ko kuma 'yan majalisa, a'a, sauran al'umma, meye abin da suke ciki yanzu? Duk waɗanda aka yi waɗancan abubuwa tsawon shekaru, tun daga karɓo bashin IMF da World Bank loan, da rusa masana'antu, da rusa ilimi, da rusa ayyuka, da rusa sana'a, aka zo su gwamnonin da kake magana a kai, su ne fa wanda suka assasawa kansu cewa in ka shekara 4, ballantana 8, in ka sauka za a yi maka gidaje a duk inda kake so tsakanin jiharka da tarayya. Za a ci gaba da baka albashinka na gwamna har ka mutu. Za a ɗaukan maka ma'aikata wanda za su kula da kai tsawon rayuwarka. Za a baka motoci iya adadin abin da ke akwai. Kuma duk lokacin da baka da lafiya, za a ɗauki nauyinka zuwa wasu ƙasashe inda suke da kiwon lafiya banda babu a ƙasarka, wanda kai kamata ka samar baka samar ba. Aka zo kuma su ma'aikata da aka ce sai sun shekara 35 za su yi ritaya ko a yi musu ritaya, kuma za su zo su yi ta rigima a kan fansho ba a biya su ba, kuma daidai da wato duk irin abin da ke akwai na ƙare-ƙaren farashi bai shafe su ba. Idan an ce ana biyan su fansho ₦10,000, to in ₦10,000 ta rushe ta zama dai ka samu dala 100,000 za ta yi daidai da ita, to su ba za a ƙara musu ba. Su kuma wa'ancan duk abin da ke ciki, in ma suna so a biya su a cikin dala dala za a biya su. Saboda haka su wa'annan, idan dai ba su ma suna da nasu kullum da suke yi su fanshe a gwamnatin, wani talakan da baya aikin shine ike cikin shan wuya ba. To kaga me isa ba sa yin magana a kai? Kaga in sun shiru, to a sukutu radin duk wani ishu ya yarda, silence is consent. Saboda haka ruwansu ne. Yanzu su ce a'a, gwamnonin su ne kamar suka halice su, abin suka dawo suka yi, su kuma sun zama bayin bayin bayi, duk abin da aka yi musu sun yarda a tafi haka. To ya za ka yi da su? Ai kaga magana ce na cewa kawai mu abin da muka dogara shi shine Annabi ya ce da mu: "Ballighu anni walau aya." Ko aya ɗaya ka sani ka sanar, bala za ka tambaye ni, baka tambaye ni ba ma, in an ce na sani ya kamata in sanar, balata an tambaye ni. Haka kuma Annabi Allah subhanahu ta'ala da kansa ya ce: "Fa zakir fa inna zikra tanfa'al mu'minin." Hatta masanan ma in sun manta a tunasar da su. Saboda haka magana ce na cewa mu al'umman wata iri ce in mun kwatanta da sauran ƙasashe na duniya, hatta na maƙotan mu Afirka, 'yan ƙananan ƙasashe wanda ba su kai 1 bisa 10 ko 20 tabo ba. Kuma arzikin da Allah yi mana bai kamata a ce na wasu tsarin mutane ne wanda ba su 1 bisa 100 na adadin yawan mu ba. Kamata a ce kowa da kowa ina amfana, a ce kowa yana da sana'i, ina da aikin yi, ina da kiwon lafiya, ina da ilimi, ina da ƙwarewar komai, ina da abin hawa, ina da muhalli, ina duk abin da ke akwai a cikin irin arziki irin Najeriya. Idan ba so ake mu gwammace gafiya akan mutane ba, tunda gafiya ita wani gu take zuwa ta sato abinci ta kawo ramin ta gun 'ya'yanta. Mu kuma shugabanninmu su sace arzikin ƙasarsu su kai wata ƙasa a can, su ce can ya fi tsaro, su dawo su zauna su da iyayensu da 'yan uwansu da abokansu da kowa da kowa a cikin rashin tsaro wanda ya kamata su samar da shi, kuma suka kasa samarwa ko suka ƙi samarwa.